أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu Rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya. In ba ku manta ba, a jiya mun yi muku bayanai akan basir da illolin basir, wanda mun samu tambayoyi daga wajen al'umma da dama game da maganin sanyi, musamman waɗanda suke nesa, ƙasashen duniya, ƙetare da sauransu, wanda suke son bayanai akan matsala abubuwan da ke damun mutane, cuta ta yau da kullum, ma'ana ɓangaren sanyi, abubuwan da ke damun al'umma. So insha Allahu Rabbi muka ce to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, daman don ku muke yi. Don haka duk abin da kuke buƙata, insha Allahu Rabbi za mu wayar muku da kai. So duk da mun gaya musu cewa mun yi bayanai a baya can game da sanyi ko kuma infection da ake magana, ko kuma an ce UTI kenan, urinary tract infection da Turanci kenan, wanda wasu suke kiran shi da French kenan, ku yi haƙuri, infection ko. So ciwo dai na sanyi a taƙaice. Laraba suna kiran shi maridal varit, cuta ta sanyi kenan. So alhamdulillah. So matsalan infection ciwo ne na sanyi wanda yake kuma bacteria ne, wasu suna ɗaukan shi a virus, ba virus ba ne, da French kenan virus ko. So wannan ciwo na bacteria ne wanda yake yana da rai, ana iya samun shi a ko'ina, musamman matsugunni na kowa da kowa. Idan mai wannan ciwo ya zo ya tsugunna, to kai ma za ka samu wannan ciwo ɗin. Muddan idan mutum yana ɗauke da shi, yana nan tsakanin mafitsara, daga mafitsara zuwa har yakan taɓa ƙoda, wanda Turawa sukan kiran shi kidney infection a wani ɓangaren, har ya kai stage ya zama pyelonephritis kenan, ciwon ƙoda na sanyi. So alhamdulillah, yana daga cikin alama wannan ciwo yawan yin fitsari. Kai ba mai ciwon siga ba, amma za ka ga kana yawan yin fitsari ko da yaushe. Gaba na ƙanƙancewa, kaga gaba na tamukewa, ɗaukewar sha'awa ga ɗa mace ko namiji, warin gaba da ga ya mace, mata aure ko budurwa ta ji gabanta na tashi, al'adan tana zuwa baƙi ƙirin, yanzu da ƙarni da wari, sannan kuma wani farin ruwa mai kaman madara. Akwai bambancin ruwan da yake fitowa na gaban mace da maniyi da wadiyi, kamar yadda malamai na shari'a suka yi magana, da maziyi. So shi wannan ruwan za ka gan shi kamar madara. Kuma akwai bambanci fitar ruwa na bayan al'ada ko kuma mutuwar kwai daga jiki, wanda zai zama kamar majina ya fito. Shi wannan ruwan da muke magana za ki gan shi kamar madara, yana haɗe da contaminated sperm, yayi fari sal, sannan kuma yana wari kamar ɗanyen kwai, ko kuma wani abu kamar dusa-dusa, kamar madara haka ya dinga fita guda-guda dusa. Duk wannan alama ne na infection, yana alaman shi ne wannan, shi ne ciwon infection. Akwai ƙaiƙayin gaba ga ya mace, gaban ya dinga ƙaiƙayi, ko ɗa namiji. Na namiji bayan ƙaiƙayin da fitar farin ruwa, shi kuma namiji zai dinga ganin wani ruwa, shi kuma ba ruwan sha'awa ba, ba tare da an ji, ko kaga wani abu yana fitowa kamar ɗanyen man gyaɗa da mai kauri haka, shi ma haka yana da wari daga gaban namiji. To duka wannan kaɗan daga cikin alamomi na ciwon infection ko kuma alama na ciwon sanyi. Idan kun ga waɗannan alama, a yi ƙoƙari a nemi maganin infection mai kyau, wanda yake ga waɗanda suke ƙasashen duniya, suke nesa, muka ce to insha Allahu Rabbi za mu ba su wani fa'ida, formula da zai taimaka musu. So ‘yar uwa, idan har kina fitar da wannan farin ruwan da dusa-dusa, wani abu mai wari daga gaba na infection, to ki ƙoƙari ki samu lalle. Kun ga iyaye na da sun yi riko ga lalle, musamman 'yan gabar kenan, iyayenmu, Allah ya gafarta musu, mutanen Maiduguri. Za ku ga suna yawan lalle, sannan suna sa lallen su shiga su yi wanka da shi. To lalle yana da matuƙar fa'ida sosai a jikin jiki, kuma yana da tasirin gaske fiye da yadda kuke tunani.
Idan har kina fitar da wannan ruwa mai wari, to ki ƙoƙari ki samu lalle. Idan kika sa lalle, sannan ki samu gishiri daidai misali, sai ki dinga ki shiga. Idan aka samu ruwan kamar rabin, kamar a ce lita 4 aka tafasa shi ko lita 5, sannan sai a sa gishirin kamar a ce cokali 10, babban cokali kenan, sai a cika a sa, sai ya tafasa, ya tafasa, lalle a sa shi da yawa. Bayan kamar ya tafasa ya huce yadda za a iya shiga, mace ta samu minti 10 zuwa minti 15, in Allah yadda zai shiga zai ƙono na ciki. Sai kuma maganin wanda za a sha, wannan tasirin lalle kenan. Idan magani ana so a kori wannan infection, ki samu kayan tea mai, a samu kanumfari, a samu citta, a samu kwalla, sai abin da suke kira fasakwari. Duka ka yana samun shi a wajen masu kayan shayi. Idan aka samu wannan, sai a samu tafarnuwa a sa ta ƴar kaɗan. Idan aka sa tafarnuwan ƴar kaɗan, aka haɗa wa'annan kayayyakin, a zamto ana shayi da su sosai. Idan aka dafa su kamar tea, sai a samu lemon tsami mai kyau a matsa. Idan aka matsa wannan lemon tsamin, bayan an haɗa wa'annan citta, kanumfari, kwalla da fasakwari, akwai abin da suke ce fasakwari, duk in kun je masu sai da kayan ƙamshi sun san shi, za su gaya muku shi. Sai a samu a matsa lemon tsami sosai, bayan sun dahu a ɗan sa shuga kaɗan ko kuma zuma mai kyau, sai a sha. In Allah ya yarda zai yi flushing ɗin tun daga ita kanta ƙoda ɗin har zuwa mafitsara kanta, za a zubar da wannan ciwon sanyi. Waɗanda suke nesa, wannan magani ne. Idan kuma ya yi worse, ya kai yana riƙe al'ada, ya haifar da abin da Turawa suke kira hormonal imbalance, rashin daidaito na ƙwayoyin haihuwa ko kuma na mahaifa ta rikice, al'adar ta rikice, to kada a yi ta shaye-shayen magunguna a jiwa jiki, a yi ƙoƙari a samu abota abun, ko kuma ku neme mu kai tsaye duk inda kuke faɗin duniya, za mu iya aika muku da magani, saboda akwai itatuwa waɗanda suke da tasiri na waje ne sosai da muke haɗa a formulation ɗin magani daidai da matsalarka, sannan a baka, insha Allahu Rabbi za ka warke da izinin Allah. Idan al'adan ba ta zuwa ta rikice, idan ɗa namiji akwai rauni, bayan kayi wancan da muka ba da, kaga cewa gabanka na kankancewa, to kai ƙoƙari kai mana magana, insha Allahu Rabbi za mu ba da fa'ida mai amfani, za mu aika ma da magani duk inda kake faɗin duniya. Kuma kar ku kosa, waɗanda suke ƙasashen duniya nesa, mun tanadar muku hanyoyi da za mu iya aika muku magani, musamman da waɗanda suke gida Najeriya, ƙasashen arewa da kudu gaba ɗaya Najeriya da Nijar, ƙasashe ma na kusa, Afirka gaba ɗaya, insha Allah Rabbi ba inda ba za mu iya aika muku magani insha Allah. Kuma kar ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing, ku danna ƙararrawa a kullun. Yanzu insha Allah Rabbi za mu yi ƙoƙarin kawo muku bidiyo ɗaya da zai amfane ku, wanda zai amfanar da al'umma, kuma kai ma ka yi sharing kowa ya amfana. Jama'a, daga naku Dr. Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya, insha Allahu Rabbi sai kun ji mu a karo na gaba.